Aikinsu shine samar da tsaro da tabbatar da bin doka da oda a birnin Kano da kewaye. An naɗa RSM Musa mai ritaya ya zama sarkin gadi na farko wanda zai shugabanci rundunar. Yana da mataimaki guda da kuma kofur-kofur biyar da constable 144. Jimillar 'yan gadin ta kama 155. Kaso 2 daga cikin ukun na 'yan gadin daga cikin dogaran sarki aka ɗauke su. Sauran kuma tsofaffin sojoji ne da 'yan sanda. Waɗannan 'yan gadi masu kayan sarki suna ƙarƙashin kulawar sarkin bai. Dogaran sarki waɗanda a da su suke wannan aiki aka rage su daga 275 zuwa 100. Daga cikinsu 70 mahaya ne, yayin da 30 a ƙafa suke daɓawa. Waɗannan aka sauya aikinsu zuwa kai saƙon sarki zuwa ga hakimai da dagatai da ke ƙauyuka. Wannan sauyi dai Turawa ne suka yi shi ba da son ran sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho ba.